Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban ƙasar Sudan ta Kudu ya sha alwashin ba zai bari ƙasar ta sake fadawa cikin rikici ba yayin da ƙasar ke cika shekaru 10 da samun 'yanci. Wani sabon bincike ya gano cewa haɗarin kamuwa da matsananciyar rashin lafiya ko kuma mutuwa daga cutar corona kaɗan ne matuƙa tsakanin yara da kuma matasa. To bari mu fara shirin daga Najeriya, inda rahotanni daga jihar Zamfara a Najeriya na cewa 'yan bindiga sun kashe sama da mutum 40 a jerin hare-haren da suka kai a wasu ƙauyuka a jihar. Lamarin da ya faru ne a ƙauyuka fiye da biyar da ke ƙaramar hukumar Maradun a ranar Alhamis kenan. Ga Isa Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
Wannan dai shine hari na baya-bayan nan yayin da ake ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, inda 'yan bindiga ke ci gaba da kashe mutane da kuma sace mutane domin karɓar kuɗin fansa. Kuma a harin da aka kai a jihar ta Zamfara a yankin Maradun, 'yan sanda sun bayyana cewa mutum 35 aka kashe, ko da shike dai mazauna yankin sun bayyana cewa adadin ya mazarta 40. Kuma 'yan bindiga akan babura sun dirawa ƙauyuka ne akalla biyar, inda suka riƙa buɗewa mutane wuta, sannan kuma suka kwashe sa'o'i da dama suna wannan ta'asa da kuma kashe-kashe a yankin. Wannan dai na faruwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar hare-hare a yankuna da dama, musamman a yankin na arewa maso yammacin Najeriya, da ma sace-sacen mutane, inda ko a kwanakin da suka gabata a cikin wannan mako aka kashe mutane fiye da 40 a hare-hare da aka kai a wurare daban-daban a arewacin Najeriya. Kuma wannan na faruwa ne yayin da a ɓangare guda ake ci gaba da ƙoƙarin ceto ɗalibai fiye da 100 waɗanda aka sace a makarantar Bethel Baptist da ke jihar Kaduna a ranar Litinin. Kawo yanzu babu tabbas inda aka kai su, amma dai hukumomi na cewa ana ta ƙoƙari domin ceto su, a inda su kuma iyayen waɗannan yara da aka sace da ma mabiya majami'a, wato majami'ar Baptist, suka halara a makarantar, inda suka yi addu'o'i tare da goyon bayan mabiya wasu ɗariƙu na wato Kirista a Najeriya, inda kuma suka bayyana cewa suna fatan Ubangiji zai taimaka domin ganin an ceto waɗannan yara da aka sace, tare da kira daga hukumomi da su ƙara ƙaimi domin ganin an kuɓutar da yaran. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Shugaban Sudan ta Kudu ya sha alwashin ba zai bari ƙasar ta sake fadawa cikin wani rikici ba. A bikin cika shekaru 10 da samun 'yancin kai, Salva Kiir ya ce Sudan ta Kudu ta samu kanta cikin rikici na tsawon shekaru 10.
I assure you that I will not return you back to war again.
Ina tabbatar muku cewa ba zan sake jefa ku cikin yaƙi ba. Ya kamata mu yi aiki tare domin maido da asarar da aka yi a cikin shekaru 10 da suka wuce da kuma sanya ƙasarmu a kan hanyar ci gaba a waɗannan sabbin shekaru 10.
In this new decade.
To an dai soke gudanar da shagulgula saboda matsalar tattalin arziki da kuma annoba. Mr. Kiir ya ce za a yi amfani da kuɗaɗen da aka ware domin shagulgula wajen taimakawa masu fama da yunwa. Ƙungiyoyin agaji sun ce dubin dubatar mutane na fuskantar matsanancin ƙarancin abinci. Yaƙin basasar da ya barke shekaru 2 bayan samun 'yancin kan ƙasar ya daidaita fiye da kashi 1 bisa 4 na al'ummar ƙasar. Wakilin BBC Roncliffe Odit, wanda yake sansanin 'yan gudun hijira na Kakuma arewacin Kenya, ya yi hira da wasu matasa 'yan Sudan ta Kudun, ga kuma Ahmad Abba Abdullahi da fassarar rahotonsa.
Rana ta fito gwanin ban sha'awa a wannan safiya a sansanin 'yan gudun hijirar Kalobeyei da ke Kakuma. Fidele Iru Wilson na cikin nishaɗi yana ƙoƙarin taka wata sabuwar rawa. Shekarunsa 20 kuma a nan aka haife shi. Iyayensa na daga cikin 'yan Sudan ta Kudu na farko da suka nemi mafaka a wurin bayan yaƙin basasa ya tarwatsa su. Ya ce a matsayinsa na matashi da galibi ke zaman kashe wando tsawon yini, yin wani abin da yake sha'awa na bashi fata na gari.
A wannan sansanin mutane na fuskantar ƙalubale da yawa. To amma ni kawai na zaɓi rawa ne, saboda a duk lokacin da na ji kiɗa yana tsima ni.
It's what motivates me.
Fiye da kashi 70 cikin 100 na mutanen da ke zaune a wannan sansanin 'yan Sudan ta Kudu ne. Daga cikinsu akwai matasa da yawa. Galibinsu sansanin ne kawai suka sani a matsayin gidansu a cikin shekaru sama da 20.
Yayin da ƙasarsu ta asali ke cika shekara 20 na samun 'yancin kai, har yanzu ba su gani a ƙasa ba. Rayuwa a killace na iya kasancewa da wahalar gaske, duk da cewa ko kaɗan ba za a iya kwatanta sansanin 'yan gudun hijirar da gidan kurkuku ba. Takaita kai kawo da kuma rashin abubuwan more rayuwa da aka fi buƙata na iya takurawa jama'a. To amma ga 'yan Sudan ta Kudun da suka tsira daga yaƙi, wani tudun mun tsira ne. Abul Yak na ɗaya daga cikin matasan da ke ƙoƙarin yin kasuwanci a sansanin. Kafin su tserewa yaƙin basasa a 2010, iyalinta na zaune ne a wajen Juba, babban birnin Sudan ta Kudun. A lokacin da ta iso nan, tana matashiya.
Hiyo time kilikuwa bita.
Na zo nan cikin baƙin ciki sosai, kowa da yadda yaƙi ke shafarsa. Ina nan ina wahala saboda abin da ya faru can gida. Da haka ne ma bana begen komawa. Kawai ina son in ci gaba da zama nan saboda ina fargaba abubuwan da suka faru a baya su sake faruwa.
Shekara 10 bayan samun 'yancin kai, har yanzu Sudan ta Kudun ita ce ta fi fama da matsalar 'yan gudun hijira a Afirka. A duniya kuma ita ce ta uku. Dubbai sun bar muhallinsu a cikin ƙasar, kuma fararen hula fiye da miliyan 2 sun nemi mafaka a ƙasashe makwabta. Abul da Fidele na fatan al'amura za su gyaru a Sudan ta Kudun, ta yadda bikin cika shekara 20 da samun 'yancin kai ba zai kuma same su a nan ba.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata guda bayan rasuwarsa, an gudanar da jana'izar fitaccen malamin addinin Kiristan nan na Najeriya TB Joshua, wanda ya mutu yana da shekaru 57. Wasu gwamnonin jihohi da sarakunan gargajiya da kuma 'yan siyasa na daga cikin ɗaruruwan mutanen da suka halarci jana'izar tasa a Legas. TB Joshua na da cikin masu ma'azin da suke janyo cece-kuce, inda ya shahara wajen yin hasashen abubuwan da za su faru a gaba. Shugaban Faransa da shugaban Nijar Muhammad Bazoum na tattaunawa tare da shugabannin ƙasashen yankin Sahel wato biyar ta hanyar bidiyo domin sake jaddada matsayinsu na yakar ƙungiyoyin da ke ikirarin yin jihadi. Wannan ce tattaunawarsu ta farko tun lokacin da Macron ɗin ya sanar da rage dakaran Faransan a yammacin Afirka. Emmanuel Macron ya ce abu ne mai yiwuwa saboda nasarorin da aka samu a baya akan masu gwagwarmaya da makaman. To akwai sabuwar shaidar da ke nuna cewa ƙananan yara ba su kai manya fuskantar haɗarin kamuwa da cutar corona ba. Daga watan Maris ɗin 2020 zuwa watan Fabrairun bana, ƙananan yara da matasa 25 ne suka mutu daga cutar corona a nan Ingila, a cikin mutum 469 da aka yi kiyasin sun kamu da cutar. Ga rahoton Sani Ma'azu Kacako.
A kowace rana muna ƙara fahimtar cutar corona. Wannan binciken na baya-bayan nan da jami'o'i huɗu na Ingila suka yi ya yi ƙarin haske akan yadda yara za su iya fuskantar rashin lafiya mai tsanani. Masu binciken sun yi waiwaye game da lamuran yara 61 da suka mutu bayan da gwajin cutar ya nuna suna ɗauke da ita a shekarar farko ta annobar. Sun gano cewar daga cikinsu yara 25 corona ce ta kashe su maimakon wata larura da suke da ita. Yaran da suka fi fuskantar haɗari su ne waɗanda suke da naƙasa mai sarƙaƙiya da ta shafi ƙwaƙwalwa. To amma kamar ga baligai, an gano wasu dalilan shiga haɗarin tattare da yaran da aka kwantar a asibiti, kamar matsananciyar ƙiba da kasancewa da larurorin lafiya fiye da ɗaya, kamar matsalolin zuciya ko kuma kasancewa ba farar fata ba. Masu bincike sun bayyana cewar baki ɗayan haɗarin mutuwar yara ko matasa daga cutar ta corona kusan ɗaya ce a cikin 500,000.
Ba mu ga mace-mace a tsakanin yara da matasan da aka ɗauka suna tattare da haɗari sakamakon cututtukan numfashi ba. Don haka, babu yaran da suka mutu waɗanda ke da ciwon asma, babu yaran da suka mutu da ke fama da toshewar hanyoyin numfashi, haka kuma babu yaran da ke ɗauke da cutar galhanga da suka mutu. Sannan kuma babu mutuwa tsakanin yara da kuma manya da ke da cutar siga nau'i na 1.
Ana sa ran nan ba da jimawa ba gwamnatin Birtaniya za ta ayyana koya Allah tana da aniyar yi wa yara allurar rigakafi. A halin yanzu mashawarta na nazartar bayanai daga Amurka da Isra'ila, waɗanda tuni suka yanke shawarar yin hakan.
To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Jinyar nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.